8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare a labaran safiyar wannan rana ta Talata. Ga kanin labarin. Jami'an tsaro a tarayyar Najeriya sun sanar da ceto ɗalibai 17 cikin sama da 20 da aka sace a cikin makarantarsu a jihar Kogi. Afirka ta Kudu ta gargaɗi 'yan ƙasar ta game da cin zarafin baƙi da sunan gyara matsalolinsu. Amurka ta ce tana nazarin sharuɗan da Iran ta gindaya kafin sake shiga wata tattaunawa da ita. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. Rahotanni daga jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya na cewa jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da yara 17 daga cikin sama da 20 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a wata makarantar marayu da ke garin Zariyagi a karamar hukumar Lokoja, yayin da har yanzu sauran waɗanda aka sace ke hannun 'yan ta'addan. Tajuddin Salihu, wanda shi ne mamallakin makarantar, ya yi ƙarin bayani kan yadda al'amarin ya faru da kuma yadda aka samu nasarar ceto yara 17 ɗin.
Around 10, one of my children called me.
Da kusan ƙarfe 10 na dare ne ɗaya daga cikin yarana ya kira ni cewa ga abin da ke faruwa a makaranta, inda ya faɗa min wasu mutane sun shigo da bindigu da adduna sun afka musu, amma wasu daga cikin ɗalibai sun gudu. Nan take na kira layin jami'in tsaron da muke da shi a wurin, amma layin shi bai shiga ba. Daga nan ne na kira 'yan sanda da 'yan sa-kai da mafarauta. Sai dai kafin su iso, 'yan ta'addan sun wuce da yaran da suka kwasa, amma sun iya ceto mutum 17, yanzu guda tara ne ke hannun 'yan ta'addan, ɗalibai guda bakwai, masu kula da su mutum biyu. Zan yi amfani da wannan dama na yi kira ga gwamnati da ta shiga cikin wannan lamari, domin ba wai ina da shi ba ne ya sa na buɗe wannan wuri, ina dai da zuciyar taimakawa marayu ne kawai don ganin na faranta musu.
Orphans to make sure that I impact in people's life.
Tajuddin Salihu, mamallakin makarantar da 'yan ta'adda suka saci ɗalibai a jihar Kogi. A nan kuma, wani harin 'yan bindiga a ƙauyen Gurbi da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina a arewacin Najeriya ya yi sanadin mutuwar mutane 11. Da ke tabbatar da harin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Abubakar Sadiq, ta cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce 'yan ta'addar sun farwa ƙauyen ne da misalin ƙarfe 2 da mintuna 40 na dare. Baya ga adadin mutanen da suka mutu, akwai wasu guda biyu da suka jikata duk a dalilin harin. Ƙawance tsakanin 'yan tawayen Abzinawa a Mali da mayaƙan ƙungiyoyin JNIM da Ansaru masu ikirarin jihadi, waɗanda dukkaninsu ke da wato adawa da gwamnatin ƙasar ta yankin Sahel, ya bayar da mamaki matuƙa, musamman ganin yadda manufofin ɓangarorin biyu suka bambanta a batutuwa da dama. Ko da yake tuni wannan ƙawance ya baiwa ɓangarorin damar sake ƙwace iko da wasu yankuna waɗanda suka kufce musu a baya. Sai dai ko mai masana suke kallo a matsayin dalilin wannan ƙawance tsakanin masu fafutuka ta zahiri da kuma 'yan ta'adda? Dr. Yahuza Getso masanin tsaro ne a tarayyar Najeriya, ya bayyana mana yadda suke kallon lamarin ta fuskar tsaro.
Abin da ya kawo kawancen nasu, ai dama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Idan muka kalli dukkanin manufofinsu ga baki ɗaya, ai manufofin iri ɗaya ne, aƙida iri ɗaya ce, illa dai kawai akwai bambanci na tunani na ƙwaƙwalwa, amma dukkaninsu kowanne ba zai iya cin nasara ba sai yayi kawance da guda ɗaya. Hakan ne yasa suke cin karensu babu babbaka, suke gudanar da abubuwan su iri ɗaya, kuma hakan ne yasa suke da alaka da hatta na sauran yankuna na wato yankunan Sahara da kuma yankin tafkin Chadi. Bincike da muka daɗe muna yi bai nuna cewar akwai wani bambanci a tsakaninsu ba, illa kawai ta wani alƙibla na munafunci na da'awar addini daga ɓangare guda, waɗannan kuma suna da'awa na ƙabilanci. A taƙaice dai muna iya kallon alaƙar su da sauran ƙasashe waɗanda suke iya harzuka a tayar da ƙayar baya iri ɗaya ne, alaƙar mu'amalar su ta kashe mutane babu dalili iri ɗaya ne, alaƙar tunanin su na faɗa da hukumomi da gwamnati da jami'an tsaro iri ɗaya ne, alaƙa na cewar suna da tunani daban na abin da suke son su cimma wa buri shine su kakkaɓe wani tsari wanda yake zartacce yardaje ga mafi yawancin al'umma zuwa ga abin da su suka yarda da shi shine daidai.
Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a tarayyar Najeriya. Akalla mutane 14 ne suka mutu bayan wani samame da jami'an tsaro suka kai ƙauyen Zaremyam a yankin arewa maso yammacin Kamaru, a wani abu da al'umma suka kira musayar wuta tsakanin dakarun gwamnati da 'yan aware. Ga rahoton da Hauwa ta haɗa mana.
Harin ya faru ne a ranar Lahadi lokacin da al'ummar ƙauyen ke wani bikin al'ada da rahotanni suka ce 'yan awaren Ambazoniya sun halarta. A cewar majiyoyi daga yankin, 'yan awaren sun isa yankin ne don halartar bikin ne kwana guda gabanin soma shi, inda suka ƙaƙaba wa mutane sharuɗa, ciki har da haramta amfani da wayoyin hannu. To sai dai bayan gwamnati ta samu bayanan sirri a kai, dakarun soji suka farmaki ƙauyen ana tsaka da gudanar da bikin, lamarin da ya jefa tsoro da fargaba a zukatan mutanen yankin. Mafi yawan su sun tsere daga gidajensu zuwa dazuka da ke maƙwabtaka da su don tsira da rayukansu. Kafafen yada labaran cikin gidan Kamaru sun tabbatar da mutuwar mutum 11, amma majiyoyi daga ƙauyen da lamarin ya faru sun ce adadin ya kai 14. A gefe guda kuma gwamnati ta hakikance cewa mutanen da suka mutu 'yan aware ne, yayin da wasu majiyoyi ke cewa akwai yiwuwar rikicin ya shafi fararen hula.